الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين.
السلام ورحمة الله.
Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya kaddare mu da haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na biyu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya taghammadahu Allah bi rahmatihi ya asasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah kuma ya ji kan mu'assis da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da dukkan maluman sunna. Mu haɗu a wannan gari na Jimeta da ke jihar Adamawa a tarayyar Najeriya a wannan yammaci na 11 ga watan tara, wato watan Ramadan, shekaru 1443 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 12 ga watan April, wato watan huɗu, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekaru 2022. Muna addu'a wa jagororin wannan jiha ta Adamawa, musamman mai girma gwamnan jihar Adamawa, mai martaba Lamidon Adamawa, shugabannin addini da maluma na wannan jiha mai albarka, musamman shugaban majalisar malaman jihar Adamawa da shugaban gudanarwa na jihar Adamawa da kuma daraktan agaji na jihar Adamawa da dukkan jama'a su baki ɗaya, da kuma jami'an tsaronmu da kuma 'yan jaridunmu na kowace kafa ta watsa labarai, musamman 'yan social media mu. Muna addu'a gaba ɗaya Allah ya haɗa mu cikin ladan wannan aiki. Su ma kwamitin tafsiri da kuma sauran bayan Allah da suke mana hidima kuma suke wa littafin Allah hidima, Allah ka saka musu da gidan aljanna, ka biya wa kowa buƙatar shi ta alkhairi, ka sa alqur'ani ya jagorance mu har zuwa gidan aljanna. Ɗan uwa musulmi, muna cikin wannan sura ta Suratul Mu'minun, wadda jiya mun tsaya a inda muka kwana. Don haka insha Allah za mu ɗora, muna fata Allah shi mana jagora. Don haka alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون.
To, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa waɗanda suka mutu suka sadu da mummunar azaba gwargwadon aikin da suka aikata, ba komai ne yasa ake musu irin wannan azabar ba. Alam takun ayati tutla alaikum, shin ayoyinmu ba su kasance ana karanta wasu a gare ku ba? Wato ma'ana ana karanta muku Alkur'ani, littafin Allah, cewa duk mutumin da ya tsayo akan tafarkin Allah, Allah zai sa shi cikin rahamarsa. Sannan duk mutumin da ya ƙaryata ayoyin Allah, to shi zai tarar da kanshi a irin halin da kuka tsinci kawunan ku a ciki na gidan wuta da irin azabar da ake muku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ayoyin ba su kasance ana karantawa a gare ku ba fi duniya, a duniya ayoyin kuna ƙaryatawa, kuna kuma nuna cewa ku kuna da dabara ko kuma kuna da wayo, ko kuma babu wanda ya isa ya zo da wani abu wanda wannan abun yana da daraja ko girma in ba ku ba. Don haka wanda ya zo da saƙon nan kuke nuna cewa bai isa ba.
In kuma abun wani abu ne mai daraja, to ai ɗaya daga cikin ku ya kamata a turo da wannan sako, saboda shi ma a duniyance mai daraja ne. Al'amarin Allah ba haka yake ba. Saboda haka sakamakon wannan karyatawa da kuka yi, yau ga abin da kuna cikin baƙin ciki, kuna cikin azaba, kuna cikin damuwa, wanda inda a ce akwai lokacin da za a dawo da ku duniya don ku gyara, watakila da za ku samu sassauci. Amma duk wanda ya mutu
كنا قوما ضالين.
To a kowane lokaci Allah madaukakin sarki baya azabtar da bayinsa siddan ba tare da dalili ba. Kuma sai gashi suna yanka wa kawunansu hujjoji da kuma dalilan kasancewarsu a wuta. Sannan idan muka duba, Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa wa ma kunna mu'addibina hatta nab'atha rasula. Allah bai zamo mai azabtar da bayi ba har sai ya tura musu da mai gargaɗi wanda zai gaya musu saƙon Allah. Idan suka bijire wa wannan saƙo, sannan azaba za ta biyo baya. Sannan kuma Allah bai kasance yana zaluntar bayansa akan abin da suka yi ya ba su wanda ba shi suka aikata ba. Hakanan za mu fahimta cewa hatta wutar ma in suka shige ta, to ainihin suna ikirari da kansu irin laifukan da suka aikata. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
To kaga duk lokacin da aka shigar da wani yanki daga cikin kafirai azzalumai yan wuta, sai a rinka tambayan su, alam ya'tikum nadhir, shin wani mai gargaɗi bai zo muku ba ne a duniya? Kalu sai su ce bala, ƙwarai da gaske, ai ja'ana, manzo ya zo mana, ja'ana nadhir, dan gargaɗi, dan saƙon Allah ya zo mana. Fa kazzabna, sai muka karyata shi da ya zo. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, kuma suka ce wai Allah bai saukar da komai ba. Saboda haka kaga a nan a cikin wannan sura ta suratul abin nan, Rahman abin nan,
Mulk.
Suratul Mulk, har yanzu fa tarafu bi dhanbihim fasuqan li ashabi, sai da suka yi furuci, suka yi ikirari da abin da suka aikata, sannan ake musu irin wannan azaba. Saboda haka ɗan uwa musulmi, kafin mutum ya gamu da irin abin da suka gamu da shi, tunda yana raye yana jin wa'azi, me yafi dacewa ya yi shine ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Allah ya ci gaba da cewa, ka karanta?
Qalu rabbana.
Kalu, sai su waɗannan kafirai, wa hum fin nar, alhali suna cikin wuta, suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ai dalilin da yasa muka karyata ayoyin Allah ɗin nan, muka ƙi bin abin da kai wahayinsa zuwa ga annabinka, ghalabat alaina shiqwatuna, babu abin da ya rinjaye mu sai tsiyar mu kawai, shedancin mu da rashin albarkan mu ita ta sa muka karyata, muka ƙiyarda, muka zamo kawai dama ba mutanen kirki ba ne. Allah ya sauwake. Wa kunna, kuma mun ka kasance qauman dallin, kuma mutane ne waɗanda suke ainihin fatattu, ayin kafirin su ne kafirai. Allah ka tsare mu.
Na'am.
Kun ga kenan duk mutumin da ya kasance matsiyaci ne, mara albarka, wanda Allah ya nesanta shi daga rahamarsa, to shi yake faɗa da wa'azi, shi yake ƙin wa'azi. Duk misalin da za a buga domin ya gano gaskiya ya dawo ya aiki da gaskiyar nan don ya samu rahamar Allah, baya haka nan. Domin me?
Domin kalmar azabar ta riga ta gabata kuma ta tabbata a kansa, ba makawa dole sai ya bi wannan tafarki har ya gangara zuwa madakatarsa. Allah ka tsare mu. Allah ya ci gaba da cewa
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Wai sai suka ɗaura faɗi kuma cewa rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna minha, ya Allah ka fitar da mu daga cikin ta, ai minan nari, daga cikin wuta. Wannan fa duk abin da ake suna cikin wuta. Ƴan uwa musulmi, wanda ya shiga wuta zai fita? Kuma alhali ya shiga ne da laifin shirka, ai babu lokacin fita. Allah ka tsare mu. Wai duk da haka suke cewa wai Allah ya fitar da su daga wannan azabar ta wuta. Fa in udna, wato ma'ana in muka dawo, in aka fidda mu daga cikin wuta, in muka dawo ilal kufri, zuwa ga kafirci, fa inna zalimun, hakika kuma ai kuma mun kasance azzalumai. To da su waye ba azzaluman ba ne? Ai azzaluman ne. Saboda haka kamar yadda dai bayani ya gabata har yanzu cikin suratul mulk ɗin nan tabara, mutumin da bai abun ƙwarai ba, lokacin da ya ga zahiri ya zo barin duniya, zai so a yi masa jinkiri ko a dawo da shi, kamar da suke faɗi cewa rabbir ji'un la'alli a'malu salihan, ko wai a dawo da su duniya. To duk wannan ɗan da na shina da suke yi da nadamar da suke yi ba abu ne wanda za su amfana da shi ba, lokaci ya riga ya kure. To ƴan uwa musulmi, duk waɗannan fa ana yi mana hannunka mai sanda ne. Mu suwa? Mu musulmi. Mu suwa? Waɗanda muke raye a ban ƙasa. Domin me? Domin kada waninmu ya sake ya aikata irin abin da waɗancan suka aikata, don gudun kada nadamar da suke yi shi ma ya yi ta. Allah ka raba mu da nadama wacce ba za ta yi amfani ba. Saboda haka wai in aka ainihin wato fitar da su daga wuta, wai in suka koma suka ci gaba da yin kafirci kuma, wai ai su sun kasance azzalumai, sun ƙara zaluntar kansu. Bai yiwuwa. Sai Allah ya ci gaba da cewa
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Ina ana cikin wuta kuma an riga an yi hukunci, an zartar, ai babu lokaci kuma. Ƙala, sai Allah ya ce gare su, ahsahu fiha, ku ainihin wato bar yin mun wata magana, kawai ku zauna a cikin wannan wutan, wala tukallimuni, kar ku yi mun wani magana, kar ku yi mun wata magana, ai wala tasaluni, kar ku tambaye ni khuruj minan nar, fita daga wuta, kuna nan a cikin ta ne, makithina fihi abadan, har abada sun zauna a cikin wutan nan, babu lokacin fita. Kun ga kenan a sai wanda ke cikin wuta ma yana magana, amma maganar mara amfani. Saboda haka yan uwa musulmi, waɗannan darussa ne da ya kamata mu kiyaye su. Don me? Irin laifin da suka aikata na kafirci da shakka da musun saƙon da aka aiko annabawan Allah da shi, da littafan da Allah ya aiko annabawan nasa da shi, manzanninsa, sun ƙaryata, sun cutar da su, sun ƙirƙiri maganganu marasa daɗi sun jefe su da shi, su ce mahaukata ne, su ce ainihin ƙirƙira suka yi, ko kuma ainihin 'yan dabo ne masu sihiri da dai makamantansu. Saboda haka yau ga inda ta kai su. Allah ya sauwaƙe. Allah ya ci gaba da cewa
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
To dama idan ka ga ana faɗa da karantarwar musulunci, za ka samu wasu ne waɗanda suke da wani matsayi a rayuwar duniya. Imma ya zama suna da kuɗi, ko suna da mulki, ko suna da tarihi na dangi. To yawanci waɗanda kuma kaga suka fi ba da gudunmawa da ainihin ƙarfafa karantarwar musulunci, za ka iske mafiya yawa talakawa ne. Za ka iske mafiya yawa mutane ne waɗanda su wato ba su da nauyin wani abu a kansu.
Sai dai imani din kawai. To shine Allah yake gaya mana cewa innahu kana fariqun min ibadi, wato lallai hakika wani ainihin yanki, wasu ƙungiya daga cikin bayina, in ji Allah Maɗaukakin sarki, ai su ne almu'minin, su ne mu'minai, yaquluna, suna faɗi. Kun ga kenan ba taro an zama ɗaya ba, su waɗancan su ma ai bayin Allah ne, amma ba mu'minai ba, su karyatawa suke yi. Amma waɗanda suke tare da su, waɗanda ba su kai su wani matsayi a duniya ba, Allah ya musu kyauta da imani wanda ya fi abin da za ka samu a duniya ka tafi lahira a ƙona ka a wuta. Ya ƙonuna suna cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, amanna, mu kan mun yi imani bika da kai, wa bi kitabika, da kuma littattafanka, wa rusulika, da kuma annabawanka, manzanninka da ka aiko, mun yi imani da su. Kun ga sabanin waɗancan kenan. Su babu duniyar, ma'ana babu mulkin, babu faɗa a jin, babu duk girman kai da idan mutum ya samu duniya yakan sa ya samu wannan girman kan, duk ba su da wannan, amma duk tare ake. Hasali ma watakila masu yi musu hidima ne. Allah ya ce suna addu'a cewa su ɗinnan sun imani da Allah. Da haka faghfir lana, ya Ubangijinmu, ka gafarta mana dhunubana, ainihin laifuffukanmu, warhamna, kuma ka ji kanmu, ai fala tu'azzibna, karka azabtar da mu, wa anta khairur rahimin, ya Ubangiji kai ne ainihin mafi alkhairin masu jin kai. Ai wato ma'ana anta arhamu alaina min walidina, kai ka fi jin tausayin mu fiye da iyayen da suka haife mu. Da haka duk wani mai tausayi a duniya babu kamar ɗa da iyayensa. To Allah ya fi tausayin mu fiye da yadda iyayenmu suke jin tausayin mu. Da haka Allah da yake da wannan sifa shi muke roƙo, in ji waɗannan masu imani, da ya tausaya mana, ya karɓi tubanmu, duk abin da muka aikata Allah ka tausaya mana, Allah ka gafarta mana. Allah ya ci gaba da cewa
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
To kun san yawanci idan mutane suka yi imani, wanda ake ganin ba su da girma, ba su da daraja a duniyance, to waɗanda suke ganin cewa wayonsu da dabararsu ko matsayinsu zai hana su ba da gaskiya ga abin da ake karantarwa na musulunci, ƙarshe sai su rinka yi musu dariya. Wai in abin ƙwarai ne, ya za a ce waɗannan ƙananan mutanen, ya za a ce waɗancan talakawan, ya za a ce irin waɗannan mutanen wai su ne suke tare da annabi? Suna ta yi musu izgili, suna ta yi musu dariya. Kun ga wannan ba wai ya faru ga annabi bane, ai mun karanta tarihin annabi Nuhu alaihi salam, kuma mun ji yadda talakawa da masu ƙaramin ƙarfi su suka fi imani da shi mafiya yawa. To amma su waɗancan manyan fa, waɗanda girman kai ya mance su cewa, ya mantar da su cewa za su mutu, izgili suke ma waɗancan masu imani. To shine Allah ya gaya wa wato annabi Nuhu ya faɗa bisa wahayin da aka yi masa cewa in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharu. Yadda kuke mana izgilin nan fa, lokaci na nan tafe da mu ma za mu yi muku izgili kamar yadda kuma kuke mana izgili. To saboda haka, saboda me ake musu izgilin a wancan lokaci? Saboda ana ganin cewa ba su da matsayi, ba manyan mutane ba ne, ba wasu shafafu da mai bane a cikin al'umma, amma wai aka ce abin da ya fi komai tsada su suka rika, su Allah ya bawa, shine imani. Saboda haka ana ganin ma imanin ba gaskiya bane, abin da ake magana a kai na musuluncin ba gaskiya bane, in ji su. Suka ci gaba da yin izgili. To su ma waɗannan na zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tun daga lokacin da wannan ayar ta sauka har halin da muke ciki a yau, har kuma nan gaba har zuwa tashin alkiyama, ba za a gushe ba. Duk lokacin da da'awar gaskiya ta zo, za ka ga masu yadda da ita, masu imani da ita, mutane ne waɗanda suke ba masu ƙarfi ba, yawanci ba masu faɗa a ji ba ne, yawanci ƙananan mutane ne a duniyance. To saboda haka waɗanda kuma suke ganin su ne 'yan dangi ko 'yan asali, Ko masu mukami, to za ka ga suna musu izgili, suna ambaton su da wasu sunaye, suna jifan su da wasu kalamai na kaskanci da wulakanci da izgili. Allah ya ce fattakhastumuhum sikhriya, kuma kuka riƙe su ababen yi wa izgili, ma'ana kuna musu izgili cewa ai in imanin wani kayan gabas ne da ba ku za ku yi ba, mu za mu riga ku. Hatta an saukum dhikri, har ainihin wannan izgilin da kuke musu ya mance ku ambatona, ma'ana ya shagaltar da ku daga barin kaɗaita Allah da yi masa biyayya shi kaɗai. Wa kuntum minhum tadhakun, kuma kun kasance gare su kuna yi musu dariya, ma'ana kuna musu izgili, kuna dube su, dubi irin kayan da suke sawa, wai wai su ne masu imani, wai ku dube su ‘yan kaɗan, wai su ne masu imani. Ku duba ko gidan kansu ba su da shi, balle mota mai tsada ko riga mai tsada, wai su ne masu imani. Duk waɗannan wato izgilanci ɗin ya shagaltar da ku, ku ba ku zo kun yi imanin ba, kuna yi musu dariya, su kuma Allah ya tsare su, ya ba su imani, ya kuma sa su imanin nan a kansu suke a tabbace. Kuma gobe kiyama yadda kuke musu izgili kuke musu dariya, ran tashin alkiyama su ne masu dariya kuma ku ne masu kuka. To ina amfanin dariyarka a duniya, duniyar da ba gidan tabbata ba, dariyar ta katse a duniya. Waɗancan kuma a duniyar suka tsaya suka yi aiki, dariyarsu ta ci gaba da wanzuwa a lahira. Waye ci riba? Allah ka tsare mana imanin mu. Allah ya ci gaba da cewa
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
To ‘yan uwa musulmi, duk wanda yake son samun nasara a rayuwarsa ya yi haƙuri. Duk wanda ke son cin nasarar duniya da lahira ya yi haƙuri. Kun ga tafsirin nan da ake da daddare a yanzu, wallahi in ba don haƙuri ba, ba za a zo ba. Mutum ya yi ne da azumi, ya sha ruwa, wani jikinsa ya mutu, wani ya gaji, amma haka zai yi haƙuri saboda yi wa Allah biyayya ya zo inda ake karatun Alƙur'ani. Ladan da ake samu kuma insha Allah ya dace ya samu. Me ya jawo masa wannan haƙuri? Inda ya yi rashin haƙuri, ya zauna a gida ko ya yi bacci ko ya ƙi zuwa ba tare da wata lalura ba, saboda kawai yana ganin shi ɓata lokaci ne gare shi, da abin da waɗanda suke zuwa su samu shi zai samu? Ba zai samu ba. Haka nan kun ga wannan ya yi haƙuri kenan saboda me? Saboda bautar Allah. Dama Allah ya gaya mana cewa wasta'inu bis sabri was sala fa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Ku nemi taimakon Allah da yin haƙuri akan sallah. Da aka ambaci sallah a nan ana nufin duk wata ibada, domin sallah hiya azamul ibadat, ita ce shugaba ko mafi girman duk wata ibada gaba ɗaya. A cikin sallah akwai alamar aikin hajji. Kaga ana tsayawa a cikin sallah ai ko? Kuma rukuni mafi girma a cikin aikin hajji menene? Arafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhajju Arafa, hajji gaba ɗayansa Arafa. To kaga kenan tsayuwar da kake yi domin takbiratul ihram, wato kabbaran harama, kana misali ne kamar wanda ya tsaya tsayuwar Arfa. A cikin sallah wanda ya kabbaran harama haramun ne ya ci ko ya sha. Me azumi? Rashin ci da sha. Kaga kenan azumi yana cikin sallah. Sannan kuma mecece zakka? Shine ba da mafifici daga cikin dukiya don neman yardar Allah. A sallah ai akwai sujuda. Inda yafi ko ina daraja a jikin ɗan adam shine fuska. Ka fi son fuskarka, sai ka ɗauki fuskan ka dangwala shi da ƙasa don neman yardar Allah, kamar ba da zakka ne. To saboda haka kaga kenan wasta'inu bis sabri was sala fa innaha lakabiratun illa alal khashi. Ma'ana mu nemi taimakon Allah da ya haƙuri akan sallah, domin aba ce wacce take da nauyi, tana da girma ƙwarai da gaske. Ba kowa ke ganin wato ma'ana yake tashi yayi ba tare da ya ji nauyi ko girmanta ba, sai mai tsoron Allah, sai mai haƙuri. Kaga kenan haƙuri akan bautatawa Allah. Sa'annan ƴan uwa musulmi, ba za a yi nasara ba sai an yi haƙuri wajen barin sabon Allah. Duk abin da kaga Ake yi a ji daɗi, in dai Allah baya so, karka aikata shi. Kun ga dai zina, idan mutum yayi watakila zai ji daɗi a lokacin da ya yi ɗin, amma kuma in ya haƙura bai yi ɗin ba, shi fi zama alkhairi a gare shi, don ba zai yi nadama ba. Amma in ya yi fa, ga laifi da ya ɗauka, ga shakkan cewa ya ɗauki ciwo ko ya sanya ciwo, ko kuma wacce ya zina nan da ita ko ta yi ciki, a yi abin kunya, asiri ya tonu. Kaga abun mummunan abu ne wannan. Inda ya yi haƙuri bai yi ba, duk wannan zulumin da tunanin da damuwar ba za su same shi ba. Saboda haka haƙuri akan barin sabon Allah. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda duk ya ji tsoron tsayawa gaba ga ubangijinsa, ya hana zuciyarsa abin da take son aikatawa na sabon Allah, Allah baya son kaza, sai ya zamana ka danne zuciyarka, ko da kana so ka yi haƙuri, kai Allah ya mallaka wa zuciyar, kai ne shugaban zuciyar, ka yi haƙuri baka aikata ba. To irin waɗannan mutane, fa innal jannata hiyal ma'awa, aljanna ce makomarsu. Allah ka sa muna daga cikin su. Haka nan ba a cin nasara sai an yi haƙuri akan musiba, musiba, tsangwama, damuwa, matsala, cututtuka, tashin hankali. Duk waɗannan abubuwa idan mutum ya yi haƙuri a kansu, to abin da zai biyo bayansa shi ma alkhairi ne, sannan nasara ce. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za mu jarrabe ku, inji Allah, da wani abu min al-khawfi wal-ju'i, na daga tsoro da kuma yunwa, wa naqsin min al-amwal, da kuma tawayar dukiya, wal anfusi, da mace-mace, wa thamarat, da kuma tauyewar 'ya'yan itatuwa. Duk waɗannan abubuwa in suka zo, Allah ce wa bashir sabirin, ka yi wa waɗanda aka jarabta ɗin nan suka yi haƙuri, ka yi musu bishara. Su ne suwa? Alladina, su ne waɗannan da idan musibar ta same su suke cewa inna lillahi, mu daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma mu ɗinnan zuwa ga Allah masu komawa ne. Kowa zai koma zuwa ga Allah. Sai suka tuna cewa ai jarraba su da ake yi, wato ana gwada imanin su ne. Saboda haka haƙuri shi ke haifar da alkhairi. Sa'an nan kuma har yanzu mu yi haƙuri don mu ci nasara idan muka ji kalamai munana da ake faɗi akan mu, alhali mu mutanen kirki ne. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Allah ya ce hakika za a jarrabe ku, jarrabawa za ta same ku, fi amwalikum, a cikin dukiyoyinku, wa anfusikum, da kuma kawunanku. Har yanzu wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Sannan za ku ji maganganu munana da cutarwa mai yawa daga kafirai da kuma waɗanda suke mushrikai da munafikan tare da ku. Duk za a yi ta gaya muku maganganu matuƙar kun tsaya akan hanyar Allah. Amma in aka yi haƙuri fa, ba kowa ke haƙurin ba sai wanda Allah ya zaɓa. Yin haƙurin na daga cikin manya-manyan al'amura wanda ba wanda yake sai zaɓaɓɓe. Allah ka samu daga cikin zaɓaɓɓu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, in muka yi haƙuri, to bari mu ji yadda haƙuri ta kai ga waɗannan bayin Allah da ake cutar da su, ake wulaƙanta su don sun yi imani. Bari mu ji yadda Allah ya ba su matsayi babba gobe kiyama. Allah ya ce inni jazaituhumul yawma. Ba dai duniya bace aka yi musu waɗancan cutarwa da wulaƙantarwa da izgili, to Allah ya ce a yau ne kuma ina saka musu da duk matsala, duk damuwa, duk cuta, duk tsanani, kana riƙe da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ka yi nasara. Sannan duk yadda za a jarrabe ka, ko da cuta ko da matsala, ko wani ya gaya maka wata maganar banza, don kana mumini, in ka yi haƙuri za ka yi nasara. Saboda haka sakamakon su shine haƙurin da suka yi.
Wato ma'ana sun yi haƙuri ala ta'ati, akan yi mini biyayya, duk abin da aka yi musu ba su kauce ba, suna kan hanyar Allah ƙwarai shi kadai. Wa ala azakum, da kuma cutarwanku, ku ɗin nan da kuke ganin ku manyan gari ne, sun yi haƙuri da duk abin da kuke musu na cutarwa, sun yi haƙuri suka bi hanya ta har suka cika a kai. Allah ya ce annahum, cewa su humul faizun, su ne masu rabauta, ai fazu bil janna, sun rabauta da aljanna, wa nadaw minan nar, kuma ainihin sun kuɓuta, wato ma'ana sun tsira daga ba fadawa cikin azabar wuta. Wannan aya wato ainihin an saukar da ita ne akan ainihin Abu Jahal da kuma jama'arsa waɗanda suke ainihin yin izgili akan Salman da Salmanul abin nan Farisi da kuma sahabbansa, wato ma'ana jama'ar sahabbai waɗanda suke tare da shi, waɗanda suka yi imani irin nasu, wanda suke gani a lokacin su manya-manyan Qurayshawa ne. Shi ko Salmanul Farisi ba ba Qurayshe ba ne, kuma suna ganin kamar kaskantacce ne, suna ganin kamar lebura ne shi. Don haka da shi da wanda suke tare da shi irin abin da ake musu kenan. To kamar yadda muka sani kullum, ‘yan uwa musulmi, Qur'ani ba labari yake bamu ba kawai mu wuce. Mu rinka tadabburinsa, ma'ana mu rinka lura da abin da yake kunshe na karantarwa a cikin Alƙur'ani. Saboda haka abin da ya faru da waɗancan mutanen kirki da waɗancan mutanen banza har yanzu yana faruwa, nan gaba ma zai faru. Magana ce ta Allah. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين.
Allah mai girma da ɗaukaka, tun da wannan husumar da suke cewa a dawo da su duniya, an riga fa an mutu, har ma an yi hisabi, ga su a wuta. To shine Allah yake tambayar su tambaya wadda don mu ƙara gane cewa rayuwar duniya ba komai bace. Ai waɗanda ake ba mu labarin nan nasu sun rayu a duniya, da suka rayu a duniya sun ɗau tsawon lokaci a duniya, kuma sun samu abin da duniya wato Allah yake ba ma har wanda yake maƙiyinsa ne sun samu. Sun samu ɗaukakar duniya, sun samu shaharar duniya, sun samu matsayi a duniya, kuma sun samu lokaci a duniya, don sun yi shekaru masu yawa a raye kafin suka mutu. Saboda haka duk wanda ya rayu a duniya bai bi Allah ba, ya mutu aka gwada masa azabar da ya shige ta, ya ji ta a jikinsa, inda za a tambaye shi, wane yaya duniya, yaya daɗin duniya, shi ma sai ya tambayi mai tambayar, wai shin ma mecece duniyar, ko kuma shin ko da dai mun zo ta, amma mecece daɗin nata, me daɗin duniya? Ya ma manta. Saboda me? Saboda daɗin duniyar tana da iyaka, da an mutu shikenan. Wanda ya more shi ne wanda ya ji daɗi a duniya, ya yi aikin ƙwarai, ya samu aljanna. Allah ka ba mu duniya da lahira. Amma wanda ya ɗauka cewa duniyar ita ce matabbata, ya same ta, bai sarrafa ta yadda Allah yake so ba, ya mutu ya gamu da azabar Allah, wannan ya fi kowa asara. Allah ka tsare mu.
Amin.
To shine Allah yake tambayar su cewa kam labistum, wai shin da kuka rayu a duniyar nan har zuwa wani adadin lokaci ne kuka rayu? Shekara nawa kuka yi a duniya? Fil ardi, a cikin ƙasa. Kam labistum fil ard, shin tsawon wani lokaci kuka yi ne a cikin ƙasa, wato ma'ana a cikin kabarrukan ku, bayan kun yi rayuwar duniya kun mutu an binne ku a cikin ƙasa? Adadin sinin, wato zuwa wani lokaci ne, ai shuhur wal ayyam, watanni da kwanuka, wata nawa kuka yi ne, kwana nawa kuka yi ne? Ɗan uwa musulmi, wallahi wannan tambaya ce abin tsoro. Kun ga ana yin ta ne ga masu laifi ko a taron kiyama. To har mu da muke raye ya kamata kowa ya shafa wa kansa ruwa. Dalili shine, kun ga dai ana mutuwa tun zamanin Annabi Adamu, har yanzu mutuwa ake yi, kuma ana ci gaba da mutuwa. To ƴan uwa musulmi, duk wanda ya rayu a duniya Ya yi shekara 1000 a duniya a raye bai mutu ba. Shin ya san shekara nawa zai yi a kabari? Eh? Yanzu misali, kakanninmu na 10 ko na 20 ko na 30, a ce barin su duniya yanzu ya kai shekara 200 misali, su kuma kafin su mutu din sun yi shekara bata wuce shekara 80 ko shekara 100 ba. To daga barin su duniya wadda ya kai shekara 200 da shekarun da suka yi a raye da bai wuce shekara 100 ba, wanne ya fi yawa? Shekarunsu a kabari shi ya fi yawa. Kuma har yanzu an tashi kiyaman ne? Suna fa cikin kabarin. To wannan da Allah bai ishe mu wa'azi ba? In shekara 100 kai a duniya kana raye, to baka san shekara nawa kuma za ka yi a kabarinka kafin a yi tashin alkiyama ba. Alhali kabarin nan masaukin farko ne wanda ke nuna maka cewa inda za ka je nan ya da zango ka yi, inda za ka je akwai alkhairi, shine alaman da kake gani a cikin kabarinka. Sannan shi ke nuna maka cewa lallai za ka sauka mummunan masauki, matabbata shine alaman da kake gani a cikin kabarinka, saboda shi cikinsa babu alkhairi, shi cikinsa babu sharri, sai abin da mutum ya zo da kayansa. Allah ka nufe mu da zuwa da alkhairi, Allah ka tabbatar mana da alkhairi, Allah ka tausaya mana, ka nuna mana alkhairi ya Allah. Wallahi wannan kawai ko shi aka bar mu da shi ya ishe mu. A ce mutum kawai ya mutu a tona ƙasa a binne shi, ya yi ta zama a cikin ƙasar nan. Duka duka rayuwar duniya shekara nawa ce? Nawa ne jin daɗinta? Yau idan ka ga ɗan shekara 80, Allah ya bar shi da dukiyarsa, ya bar shi da duk abin da yake da shi, baya jin daɗin abin. Ga wani common mathematics wanda duk wani mai hankali ya kamata ya rinka misali da shi. Jin daɗin duniya fa kwata-kwata, kwata-kwata ga ɗan shekara 80 ma bai wuce shekara 20 ba in ya kai. Me nake nufi? Bari mu yi lissafi mu gani. Shin kafin mutum ya balaga, har ma misali ya yi aure ya fara jin daɗin saduwa da iyali, sai ya kai shekara nawa? Mu ce 17 misali, 17 ko 18, ko ba haka ba? To a cikin 17 ɗin nan mu ajiye su a gefe, 17 ko 18. Sa'an nan ya yi auren ko ya ci gaba da saduwa da iyalin, ko ma ta wace hanya ce, Allah ka raba mu da hanyar banza. Sannan a lokacin zai mallaki gida, watakila yana ɗan shekara 25 ko ɗan shekara 30 kafin ya yi gidan kansa. Su ma mu ajiye su a gefe, shekara 30. Sannan ya yi shekara 20 a gidan, kaga yana ɗan shekara 50. Inda duk ya kai shekara 60, 70, to da zaran ya kai shekara 60 ko ma ya ɗora wa 50, zai fara jin canji a jikinsa. Wataƙila ganin da yake yi da ba zai rinka irin wannan ganin ba. Wataƙila ɗanɗanon da yake ji da ba zai rinka jin daɗin wannan ɗanɗanon ba. Wataƙila a cikin ƙuruciyarsa gwanin ado ne, duk kayan da ya sa suna masa kyau, amma in ya kai shekara 80 ko 70, sai dai ya sa kawai na rufin asiri da kuma wadata, amma ba wai burgewa ba. Kuma za a kai lokacin da watakila hatta ruwan da kake gani kake sha ka ji daɗi, ko ruwan sanyi baya iya sha, zai sha ne kawai don maganin kishi, don maganin kar ya mutu. Hatta abincin da kowa yake so a ce ya ci, shi baya iya cin wannan abincin. A cikin mutane ba kowa ne ke kaiwa shekara 70 ya ci abin da ɗan shekara 30 yake ci ba, ya sha abin da ɗan shekara 30 yake sha ba, ya biya wa iyali buƙatarsu kamar ɗan shekara 30 ko fiye da haka ba, ko kuma gidan da yake zaune a ciki. To an wuce wannan lokaci. To a cikin waɗannan shekaru, don Allah bai lissafi, ai duka duka jin daɗin bai wuce na shekara 20 ba. To fa a duniya ce, lahira fa ai nan ne ma ake fara rayuwa.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان.
Allah ya ce ai ita wannan rayuwa
لو كانوا يعلمون.
Wallahi da kun sani, wannan rayuwar ta duniya kawai ba komai bace a cikinta illa rudi, illa wargi da wasa. Akwai bambanci tsakaninsu. Akwai wargi kawai ka yi abu ka tashi ba wani amfani. Wasa kuma tana yiwa za ka amfana da shi, ka ɗan samu biyan buƙata ko a baka kuɗi ko wani abu mai kama da wannan. To haka rayuwar duniya take, amma fa ga wanda ya sani. Saboda haka mu daina yaudaran kanmu. Ana cewa wai life begins at 60 ne ko at 50 ne? Ba gaskiya ba ne. Abin da zai baka mamaki, ya baka tausayi, kai wani lokaci ma ya baka haushi. Wai sai ka ga mutum fa ya tsufa, ɗan shekara 60, wai yana birthday. Wai shi birthday ɗinsa, jama'a, yau nawa ga wata? Yau ba 11 ga wata Ramadan ba? Kuma 12 ga watan April ko? To jama'a, da Allah ku rubuta ku ajiye. A ce an maka haihuwa yau, yau 11 ga watan tara na musulunci, yau 12 ga watan huɗu na nasara, shekara 2022. Ka yi lissafin kwanakin. Idan Allah ya kai mu baɗi ranar 12 ga watan April, watan huɗu, 2023, ka yi lissafi da kuma ranar da aka ce maka yau ne 11 ga watan a Ramadan 1444, shekara mai zuwa kenan. Ka yi lissafi, insha Allahu sai ka samu kwanakin an samu gap ko interval a tsakani akalla na kwana ɗaya ko kwana biyu. Bayan ka yi wannan, a ci gaba da lissafi, a je shekara 10, a ci gaba da lissafi, a je shekara 20, a je shekara 30. In dai har ya kai shekara 60 ko shekara 70, duk ɗan shekara 70 ko shekara 60 da yake lissafin haihuwansa da 19 kaza, ya yaudari kansa. Sai ka samu ya kora har da shekara kusan 3. Wannan ba yaudarar kai ba ne? Ka yi shekara 63 ko ka yi shekara 73, wai kana cewa yanzu kake happy happy bene 70th birthday anniversary naka. Ka yaudari kanka. Kana dab da shiga kabari kana yaudarar kanka zaman duniya. Don Allah, ba kamata yi kullum mu ƙara tunani, muna ƙara neman kusanci zuwa ga Allah ba? Muna ƙara kusantar kabarinmu? Amma ya za a yi muna ta yaudaran kanmu? Yau Yahudawa sun bugar da hankalin mutane. ‘Ya'ya a gida wai sai an yi musu birthday, sai an saya musu cake, sai an musu kayan birthday, sai ka ce dole. ‘Yan uwa musulmi, wallahi waɗannan abubuwa guda biyu ya kamata mu kula da su. Kun ga bukukuwa da ake yi, a yi shiga irin ta arnan nan, wallahi ya kamata a tashi da wa'azi akan waɗannan abubuwa ɗin. Ba musulunci ba ne, ai ba banza ba kuke gani ake ta samun matsaloli, ‘ya'ya ba sa girmama iyayensu, ‘ya'ya ba su da kunya. Eh, an zo kafin a yi aure, ana saura kwana 2 a yi aure, ya ba da sadaki, ya yi kaya, har an je an yi jere, ba ta fa zama matansa ba, amma an kai kaya an je an yi jere a gidan, an yi kaza, an yi kaza. Sannan kuma an je an yi pre-wedding pictures, ma'ana hotuna na kafin aure, gaba da fatiha. Ko ba haka ba ne? Idan fa yadda fa ake a wasu guraren, ban san nan ba, Allah ya sa bai zo nan ba, ko ya zo Allah ka sa ba ma cikin masu yi. Da ita wadda za a aura din, da shi wadda ake sa ran zai aure ta din, sai su je wani wurin shaƙatawa ko gurin ɗaukan hoto ko kuma wani hotel. Za su je da kayayyaki set daban-daban, ko kala 5 ko kala 10 ko kala 4, da shi da abokansa, ita ma da ƙawayenta. Wai an fara biki tun ana sauran sati guda a yi aure. Ba matarsa ba ce fa. Idan aka zo, abin da ake shi ne Zai sa kala daban, ita ma ta sa kala daban, su yi wannan style ɗin, su rungumi juna, ko kuma wani soko ka ga ya mika bakinsa kamar hankaka, tana sa masa wani abu a baki, wai ana ɗaukan hoto. Ba matarsa bace wallahi. To tunda ana ganin cewa jibi za a yi bikin, ya kuma ba da sadaki, to dama shine ango bisa kaddarawa. To in aka je, in akwai ɗaki, to ɗakinsa daban shi da ita, ba mai shiga ɗakin. Kawaye ma da abokai ɗakinsu daban. To don Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa duk mutumin da ya keɓe da wata mata su biyu, ba muharramarsa bace, waye na ukun su?
Shaidan.
Sun fi ƙarfin shaidan ne? Kuna tsammani wani abu ba zai iya faruwa ba? Shine angon da ake sa ran zai aure ta, ita ce amarya da ake sa ran za ta aure shi, sun keɓe a ɗaki su biyu. Eh, abin da ya faru in ya faru, in suka sadu, don Allah sun yi sunna ne ko sun yi zina?
Zina.
Sun yi zina.
Shege.
Ciki ba zai iya shiga ba? Ciki zai iya shiga. Me kake zato idan mutum ya auri matar da zai aure, in yayi zina da matar da zai aure ta saura kwana 2 a yi musu aure na gaskiya, bai aure ta ba, suka sadu, suka yi jima'i, ta yi ciki. Kaga wannan cikin akwai rudarwa a cikinsa, saboda kwana 2 da saduwa kafin aka yi aure. In dai ba Allah ba ko kuma tsananin bincike ba, da wuya a gane cewa wannan cikin ya shiga ne kafin aka ɗaura aure.
Yawa gana.
Alhali an yi zina kafin aka ɗaura auren, kuma ciki ya shiga. Ta zo gidansa da shi, ba ɗansa ne na halal ba, don ɗan ba zai gaje shi ba. Amma saboda jibi za a yi aure, kaga duk an yi wannan kawai cikin hidimar biki ne da sauransu. Shikenan ta je da ciki kuma ta haife a gidan, wadda kuma waɗanda za su biyo baya auren ma yaya yake? Ɗan uwa musulmi, don Allah, a sai kun ga ba banza ba, ka ga yaro kuna kama da shi, jininka ne, amma taurin kai a wajensa, baya tausayinka, baya girmama ka. Wallahi ku bincika ta yadda aka sami yaron. Allah ka tsare mu. Wannan abun sai an ci gaba da wa'azi a kai. Ya Allah, kada ka kama mu da laifin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Sannan wannan harka ta birthday, da tun yara ƙanana suke yi. Yaro ya je makaranta ya dawo ya ce ai sai an saya masa kek, shi ma gobe birthday din shi ne. Ko kuma kai baka ci ba a gidanka, wai dole sai an yi wa wannan yaron birthday. Ko kuma kaga wani ƙato ya tsufa, wai yana tafi, wai yana waƙa happy birthday to him, bayan ya yi kusan mutuwa. Maimakon ya yi aikin ƙwarai, ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Wallahi mafi alkhairi a cikin mutane shine wanda rayuwarsa ta tsawaita, yayi abun kirki, ya kyautata ayyukansa, shine mutumin kirki. Amma wallahi birthday ba ɗabi'ar Fulani bace, ba ɗabi'ar Kilba bace, ba ɗabi'ar Hausawa bace, ba ɗabi'ar Bare-bari bace, ba ɗabi'ar kai, ba ɗabi'ar Katafawa bace. Duk wani musulmin Najeriya da duk wani kiristan Najeriya, musamman na arewa, birthday ɗabi'ar mu ce? Al'adar mu ce? Me yasa ake yi?
Yahudawa.
Allah ya sauwaƙe. Amsa ya rage ga masu yi. Allah ka tsare mu. Saboda haka kar mu goyi bayansa, kar mu yi, ba addini ba ne, ba ma al'ada ce mai kyau ba. Don ana ƙara gwada maka cewa fa shikenan kai duk abin da ka ga dama, kana da sauran lokaci. Alhali kullum ana so mutum ya rinka rayuwa ne tsakanin tsoron barin duniya da kuma neman lahirarsa a duniyarsa. Allah ka sa mu dace. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa qala menene illa bisum eh ka karanta.
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Saboda haka da Allah da suke Allah yake tambayar cewa kwana nawa suka yi, shekara nawa suka yi a rayuwarsu na kabari, suna cewa labithna yawman, ai mu ɗinnan zaman da muka yi kawai a cikin kabarrukan mu ko a rayuwar mu Ai kwana ɗaya ne, aw ba'da yawman, ko kuma bayan kwana ɗaya kawai muka yi, ko muka ƙara wani kwana ɗin. Allah ya ce fas'alil adin, wato ma'ana tambayi mala'iku waɗanda suke ƙirga wato ainihin ƙidaya wanda yake na lokaci. Ƙala, sai Allah ya ce da su, illa bistum, ai ma makastum fil qubur, ma'ana ba ku zauna ba a cikin abarrukan ku illa qalila, sai dai ɗan ƙanƙanin lokaci kawai. Ma'ana shekaru ne da kwanaki kawai ‘yan kaɗan. Kaga a nan kamar da muka yi bayani, rayuwar da suka yi a kabari ya fi rayuwarsu da suka yi a duniya tsawon lokaci, amma duk da haka a wajen Allah waɗannan ‘yan ƙidayayyun kwanaki ne ‘yan ƙanana kawai, ba masu yawa ba. Saboda haka kenan a sai rayuwar da za ka yi a matabbata ta ƙwarai ita ce aljanna, shi ne mafi alkhairin rayuwa, kuma shi ya fi wanzuwa, kuma shi ya fi daɗewa. Allah ka ba mu aljanna. Allah ya ce law annakum kuntum ta'lamun, da dai ku ɗin nan kun kasance kuna sani, wato ma'ana kuna sanin yadda kuka rayu, kun rayu a duniya rayuwar da bata da amfani, kuka zauna a cikin barzahu wadda ke nuna alama cewa makomar ku ba ta ƙwarai bace, kuma ka zo ka tarar da makoma mummuna sakamakon abin da kuka aikata. Allah ya ci gaba da cewa
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Sai Allah yake tambayan mu, yake gaya mana cewa afa hasibtum, yanzu shin kuna zato ne ya mutanen Makka da kuma ya mutanen Alkur'ani baki ɗaya, annama cewa khalaqnakum, mu ɗin nan mun halitta ku ne abasan kawai haka siddan babu manufa? Kuna tsammani Allah ya yi mu ba manufa? Ya yi mu dan wasa ne? Wallahi bai yi mu dan wasa ba. Allah bai yi mu kawai babu dalili ba, akwai dalili. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce bai halicci jinsin mutane da aljanu ba face mu kaɗaita shi da bauta. Wannan ita ce manufar. Amma kar ka ɗauka cewa kai ka zo duniya ne ka rayu kamar dabba, ka yi barbara, ka ci abinci, shikenan ka kwanta ka yi bacci, in lokacin mutuwa ya yi shikenan ka mutu, ka gama naka rayuwar. Ba haka Allah yake nufi da mu ba. Ya yi mu ne don mu kaɗaita shi da bauta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa annakum, kuma kuna zato ne cewa ku ilaina zuwa gare mu la turja'un, ba za a tayar da ku ba bayan mutuwa. Kuna wannan zaton ne? Wallahi kar ku yi wannan zato. Duk wanda ka gani a duniya akwai dalilin zuwansa duniya. Shi yasa duk wani da ka gani a duniya akwai ranarsa, akwai amfaninsa, akwai kuma aikinsa. In kana shakka don Allah ya baka dukiya, ko Allah ya baka mulki, ko Allah ya baka kuɗi, ai ba kai kake sharan gidanka ba. Talakan da kake rainawa shi yake share maka gida, bai da amfani? Ba kai kake tuka kanka da iyalanka ba, kana da mai tuka ka, bai da amfani? Waye shi? Allah ne ya yi shi, mutum ne, kuma shi ma yana da iyalansa, kuma yana da jini a jikinsa. Haka nan wanda kake zuwa ka sayi kayan abinci a gurinsa yana da amfani, yana da daraja. Duk girman mai girma, duk matsayin mai matsayi, wallahi wani in ya kwana yini bai ci ba sai ka raina girman nasa. Kaga kenan amfanin talakawa masu noma ya shigo dole, amfanin masu ɗaukan amfanin gonar su kawo cikin gari ya shigo dole, amfanin kukun gidansa mai dafa masa abinci ya shigo dole. Saboda haka duk duniya ƴan uwa musulmi, Allah ya karrama ɗan adam, Allah ya girmama bayinsa. Don haka abin tausayi ne kaga babban mutum yana wulaƙanta wanda yake ganin ya fi ƙarfinsa, ko don ya fi shi mukami, ko don ya fi shi shekaru, ko kuma don shi ne mai faɗa aji, shi ne babban jagora a wajen aikinsu, ya yi ta wulaƙanta na ƙasa da shi. Kuma abin da zai baka takaici shi ne mutum ya zo ya gama aikin ma ya zamo in ban da ƙarya da labarin kunne ya girmi kaka da ainihin karanta tsofaffin jarida ba abin da yake yi. Bai sai koma ma'aikatan ya kai ziyara ba, saboda ya yi abin banza. Kuma ga mutanen da yake wulakantawa daɗin yanzu su suka taso, me zai ce musu? Saboda haka kar mu wulaƙanta mutane, mu daina wulaƙanta 'yan adam, mu daina wulaƙanta ƙanana da ke ƙasa da mu, ko a shekaru, ko a wajen aiki, ko a matsayi. Domin me? Idan yau kai ne, wallahi gobe ba kai ba ne. Allah ka sa mu dace. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce menene?
فتعالى الله الملك الحق.
لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Da haka fa ta'ala Allahul malikul haq, ɗaukaka da girma sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda yake shine sarki na gaskiya, abin bautawa na gaskiya, wanda yake ba a haɗa shi da kowa, bai da ɗa, bai da jika, bai da aboki, bai da tamka shi Allah. La ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaskiya face shi. Rabbul arshi shine ubangijin al'arshi alkarim, wanda yake mai girma. Allah kenan, wanda babu wanda ya kai shi. Allah ya ci gaba da cewa
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
Yan uwa musulmi, Allah ya ce wa man yad'u ma Allah ilahan akhara, wanda duk ya ainihin kira wani Allah ya bautata masa tare da Allah madaukakin sarki, ya riƙe shi wani ubangiji na daban, la burhana lahu, wanda bai da dalilin yin haka din akan ya bautata ma wani Allah, bai da wata hujja. Allah ya ce fa inna ma hisabuhu, sani dai sakamakonsa, wato ainihin shi mai wannan aiki, inda rabbihi, yana wajen ubangijinsa. Innahu la yuflihul kafirun. Yadda al'amari yake shine kafirai masu riƙon wani Allah ya zama ubangiji a gare su har abada ba sa cin nasara, ba sa cin nasara, ba sa kuma samun biyan buƙata. Duk wanda kaga ya riƙe tafarkin da ba na Allah ba, ba zai yi nasara ba. Mai cin nasara a duniya shine mumini mai bin Allah, kuma duniyar ya same ta, lahiran ma insha Allah ya kama hanyar samun ta. Allah ka ba mu duniya da lahira, ka tsare mana imanin mu, kuma ka nufe mu da tsayuwa da sibati akan kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ci gaba da cewa
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Wa qul ya Muhammad, dan haka ka faɗi ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rabbi ya ubangiji, ikfir, kai gafara, ai wato ma'ana ka kankare wa al'umma ta dukkan kurakuransu da zunubansu, warham, kuma kai jin kai ga al'umma ta, wa anta khairur rahimin, domin kai ne majikan mafi jin kan masu jin kai gaba ɗaya. Babu mai jin kai, babu mai tausayi sai Allah. Allah ka tausaya mana, Allah ka ji kanmu, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka yafe mana dukkan laifuffukan mu, ka shafe mana kurakuran mu baki ɗaya. To sura ta zo ƙarshe da izinin Allah, kuma ta zo da kyawawan kalamai masu daɗi. Rabbi gfir warham wa anta khairur rahimin. Kuma muna faɗin haka, Allah ka amsa mana. Abinda muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka dawo da zaman lafiya akan wannan shiya ta mu ta arewa maso gabas da kuma ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Kuma muna addu'a ta musamman ga wasu bayin Allah da ke yankin karamar hukumar Kanam a jihar Plateau da kuma wani yanki na karamar hukumar Wase a jihar Plateau, mutanen Gyambau da abun nan da Ganjuwa, ko na ji garuruwa ne guda uku ne ko guda huɗu, wadda wasu bayan Allah kawai saboda rashin tsoron Allah suka je suka buɗe ma waɗannan bayan Allah wuta, ana azumi suka kashe mutane sama da mutum 135. Ya Allah karɓi shahadarsu. Wannan yanki ne na musulmi gaba ɗaya. Allah ka ji kansu da rahama.
Amin.
Allah ka gafarta musu. Allah karɓi shahadarsu.
Amin.
Allah muna roƙonka ka kawo zaman lafiya a Najeriya. Allah waɗannan abubuwa da suke faruwa, ya Allah in laifi muka yi Allah ka tausaya mana. Ya Allah in jarabta ce kake jarabtar mu da ita, Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawa, Allah ka mana ƙarshen waɗannan matsaloli. Allah muna roƙonka marasa lafiya cikin mu Allah ka ba su lafiya, waɗanda suke da dukkan bukatu ka fi sanin mu da bukatun mu baki ɗaya, Allah ka biya wa kowa buƙatar shi ta alkhairi. Mata da suke neman mazaje Allah ka ba su mazaje na ƙwarai, mazan da suke da iyalai Allah ka ba su ƙari na ƙwarai, wanda suke da su kuma da waɗanda za su zo ɗin Allah ka ba su ikon yin adalci da kuma ka hore musu yadda za su ɗauɗawainiyarsu da abinci cikin sauƙi ta hanyar sauƙi da kuma halal insha Allah. Muna fata Allah ka sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya kawo mu ƙarshen wannan karatu na wannan yini, kuma ƙarshen wannan sura, Suratul Mu'min. Muna addu'a da kuma fatan alkhairi ga shi malam da Allah ya bashi dama ya karantar da mu darussa masu faɗi a cikin wannan sura, wanda in za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, alal haƙiƙa ko a nan aka tsaya, to mun ƙaru da yawa a cikin wannan sura kuma a wannan wata mai albarka. Don haka yan uwa musulmi, mu ƙara addu'a da dagewa. Abubuwan da wannan sura take karantarwa da muka ji kuma muka fahimta, to mu sanya shi a cikin ayyukanmu, da fatan Allah ya karɓa mana ayyukanmu kyawawa, ya gafarta mana kurakuranmu. Haka muna addu'a malam Allah ya saka da alkhairi, da shi da alaramma da sauran jama'a da kuma jagororin wannan aiki na kwamitin tafsiri. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ba da gagaruman nasara. Sannan ana ƙara jan hankalin mutane zuwa da wuri wajen wannan karatu, domin sau da yawa za a fara karatun sai ka ga babu mutane da yawa, amma dai alhamdulillah ana samun waɗanda ake fara karatun da su. To don haka malamai, almajirai, jagorori, shugabanni, to a dage wajen tsayuwa da zuwa akan lokaci, da fatan Allah madaukin sarki ya ba mu nasara. Sa'annan kamar yadda aka gabatar da launching na kwamitin marayu jiya, wannan asusu yana nan a buɗe. Duk wanda yake da sha'awan ko niyan ba da taimako, to zai iya zuwa nan. Akwai shi shugaban kwamitin Malam Muhammad Rabiu Hassan, akwai sakatare Malam Musa Umar Uba, akwai su Malam Musa Cikito, Malam Muhammad Arabo. To duka dai wanda ya samu a nan, ko Deputy Director Alhaji Ibrahim Jalo, to zai iya ba da wannan taimako, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda malam ya ɗauki alkawari jiya, to ya cika wannan alkawari, da fatan Allah madaukin sarki ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara wa nan ‘ya'yaye namu marayu albarka. Sa'annan kuma kamar yadda malam ya gabatar da addu'a, ‘yan uwanmu da suke wayannan jihar Plateau da wannan waƙi aka kawo musu wannan hari, Allah ya karɓi shahadansu, Allah ya gafarta musu. Akwai kuma sarkin mai samari a jihar Taraba, can kan iyaka Gembu kenan. Shi ma jiya an sha ruwa da shi, ya yi sallah magariba a masallaci, ya fito zai tafi gida, miyagun mutane irin 'yan bindiga nan suka harbe shi. Shi ma ya yi shahada, da fatan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu daga wayannan fitintunu da musibu, Allah ya iyaye mana baki ɗaya. Albarkacin wannan wata, kowa ya dukufa da yin addu'a, Allah ya amsa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. Allah, muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Babban bukatunmu Allah shine ka tseratar da mu da mu da zuriyarmu da haulanmu da danginmu baki ɗaya daga wuta. Allah ka sa ba rabon dan wuta a cikin mu ya Allah. Allah, muna roƙonka malam da ya gabatar mana da tafsiri, Allah ka masa sakayya da alkhairi. Malama da aka tura su tafsiri, Ubangiji Allah ka musu sakayya da alkhairi, ka lankwanta musu alkhairi. Mu da muka saurara, Ubangiji Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da muka je Allah. Malamanmu da suka karantar da mu da iyayenmu da suka mana tarbiyya, Allah ka gina musu gida gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu. Allah ka kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Allah, muna roƙon kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Masu haddasa wannan bala'i da kashe-kashe, Ubangiji Allah ka mana maganin su ya Allah. Allah, duk wanda yake da hannu a wannan abun, Allah ka mana maganin su ya Allah. Allah ka wulaƙanta su ya Allah, ka tona asirin su ya Allah. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah, muna tawassuli da kyawun ayyukan mu ya Allah. Allah ka zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya ya Allah. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين.
برحمتك يا عزيز يا جبار يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.